Kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. A gurguje ga dai Sangon na Kawoji nan ya sauka birnin jihar Katsina dukkan masu kallonmu. Gashi nan wato a Shafan Ɗan Gulbi ya ɗauko waƙarsa. Masu kallonmu, ku yi haƙuri, ku yi mana aikin gafara, domin wallahi mun samu matsala ta abin magana. Ba mu lura ba, ashe muna aiki ya zare a jiki, ba mu lura ba. Sai can gaba za ku ji maganganun masu kallonmu. To ga dai Sangon na Kawo nan dai a gaban wato Ashafan Ɗan Gulbi, jami'ar mawaƙan damben gargajiya masu kallonmu. Gashi nan yana mai wannan tambari nasu. To bacin kuma yana ɗaukar Tambarin wato Sangon ɗin, sai ya ɗauko waƙar Dogon Messi. Ga Dogon Messi nan shi ma a Shafan Ɗan Gulbin yana buga musu tambari na waƙarsa. Gashi nan an haɗe tsakanin Dogon Mesin da kuma wato Sangon na Kawojin masu kallonmu. Gashi nan ana kallon kallo. Amma ga ciyaman Aminu Nasta nan ya karɓi makirfon yana musu magana. To gashi nan yana magana cewar wato za a yi dambe tsakanin shi Dogon Mesin da Sangon na Kawoji na ₦300,000. Gashi nan yana gaya wa Sangon ɗin da shi da wato Dogon Mesin. Ciyaman Aminu Nastan yana ƙara yi musu magana masu kallon mu. To gashi nan kuma yana gaya mai kuma akwai Dogon Jamilun Bangi, shi ma ya shirya yana so za su dambata da shi Sangon na Kawojin, yana ƙara gaya mai. Ga kuma Dogon Jamilun Bangin nan ya zo ya tsaya a gaban Sangon ɗin masu kallon mu. Ga kuma kuɗi na ₦50,000 shi ciyaman Aminu Nastan yana miƙa wa shi Sangon na Kawojin, cewar wato mai girma Talban Musawa shi ya bashi wannan kuɗi ₦50,000, ya ce ya sha ruwa sakamakon wato jarintar da yake nunawa a wannan wasa namu na al'ada ta gargajiya, wato wasa mai kama da faɗa. Kafin nan ya ce kuma za su yi da Dogon Jamilun Bangin, ya jawo kuma Sangon na Kawojin wato ya dirfafo ɓangaren Kudawan dambe. Gashi nan yana nuna mai wato 'yan mage, kuma bacin haka yana nuna mai Dogon Ɗan Digiri. Ga 'yan magen nan a gefe yana dariya, yana cewa shi ma sai sun dambata na ₦500,000. Gashi nan amma 'yan magen bai yi magana ba. Gashi nan dai suna magana, ya dirfafi su Shagon Kosilaye, duk gasu nan a gefen wato shi 'yan magen daga baya. Masu kallon, ga dai Sangon ɗin can ya tafi. To nan kuma Sangon ɗin ne ya zo gurin ciyaman na Kudawan dambe, Alhaji Manar Ɗan Galadima, yake yin gaisuwa. Gashi nan Alhaji Manar ɗan Galadima da yaron nasu wato Shagon Kosilaye na mai girma Tafi Dandakuwa, daraktan duk duniya, wato daraktan magina, Alhaji Tanko. Gashi nan kuma Sangon ɗin ya da shi da na hango kamar Bahagon Alkansila ne babba suka taho wato babbar kujera ta iyayen gidansu. Gashi nan sun sunkuya a gabansu. Nake ganin ciyaman ne na Gurmaɗa, Dr. Alhaji Baban Gidan Gurmaɗa, da kuma sakatarensa DPO Kangiwa, gefensa kuma wato PRO ne na Jamawa Bashir Sikifan Naira, can gefen kuma Irama Azu ne na Kudawan dambe.
wato
Dama haka suke zama a wannan guri masu kallonmu. Ga dai Sangon ɗin nan suna magana da shi masu kallonmu. Ga sakatare nan na Gurmaɗan na jihar Katsina yana magana, yana cewa gashi nan ya zo kuma zai ba da fansa, kuma yaro ne mai biyayya shi ma ciyaman Mannar, wato ciyaman Dr. Baban Gidan yana ƙara yin magana dai da shi da sakataren. Sai dai kuma dai aikin gafara domin magana ce bata samu fitowa ba masu kallon mu. Ga dai Sangon ɗin nan a gaban su waɗannan shugabanni nasa masu kallon mu. Ga kuma Sangon ɗin, ga kuma Bahagon Alkawojin, duka a durƙushe a gaban su waɗannan shugabanni nasu na Gurmaɗawan dambe na ƙasa reshen jihar Katsina masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan an take an raba rana tsakanin wato Bahagon Wuta-wuta zan ce muku da kuma wato 'yan magen kudu masu kallon mu. Wannan wasa nake jin shi ma bai taɓa haɗuwa ba a wannan gari na jihar Katsina sai wannan karin.
Ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shi wato 'yan magen kuɗin da kuma wato bahagon wuta-wutan masu kallon mu. Mai bakin wandon dai shine bai wato bahagon wuta-wutan daga ɓangaren gurmaɗawan dambe, shi kuma mai hula a ka shine 'yan magen kuɗin daga ɓangaren kudawan dambe, wanda ake mai lakabi da kaftin na jihar Katsina kuma mai masaukin baki. To ga dai wannan wasa nan masu kal, wallahi bahagon wuta-wutan ya laftawa 'yan magen hannu, ya nemi ya zabga da gudu sai dai ya cinye. Gashi nan an ƙara dawowa tsakiyar fili, alƙalin wasan ya ƙara dawo da su masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan an ci gaba da fafatawa tsakanin shi bahagon wuta-wutan da kuma wato 'yan magen kuɗin. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, wallahi bahagon wuta-wutan ya ƙara farmakarsa sai dai bai same shi ba masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Alai Tanko daraktan magina gare ka wallahi, kai kuma wato Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari kai ma gare ka. Ga dai wannan wasa nan ana bakatan 'yan banza, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta masu kallon mu, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta masu kallon mu. Gashi nan dai sun rukume, sai dai alƙalin wasan ya wato nemi ya raba wannan wasa, sun nemi wato ya raba su, sun ƙara dawowa tsakiyar fili masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta ya ƙara farmakarsa sai dai wallahi bai same shi ba, kuma ya same shi kaɗan ya samu domin ya gyagije masu kallon mu, sai dai wallahi ɗan banza ne. Ga dai wannan wasa nan, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta masu kallon mu, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta masu kallon mu, 'yan magen kudu bahagon wuta wuta. Gashi nan ana bakatan 'yan banza masu kallon mu. Ayya ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu, subhanaka luquna subhana razuquna masu kallon mu. Wallahi 'yan magen kuɗin dai ya sheke bahagon wuta wutan masu kallon mu, wallahi ya sheke shi, wallahi ya sheke shi masu
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai.
Ga dai ɗan digiri nan ya ɗan fiffesa mai ruwa a jikinsa, ga kuma Ali Bacali nan ya zo yana liƙawa shi 'yan magen kuɗin kuɗi masu kallon mu. Ali Bacali kenan na jihar Katsinan Dikko, gashi nan yana liƙa mai kuɗi, yana ci gaba dai da liƙawa shi 'yan magen kuɗin kuɗi masu kallon mu. Bayan wannan kuma ya juya kan Ashafan ɗan gulbi, shi ma yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ali Bacali kenan. To masu kallon mu, bacin an gama damben 'yan magen kuɗin da shi da wato bahagon wuta wutan, sai ga wasa ya haɗu kuma again tsakanin bahagon ramban gurmaɗa da shi da wato kamar dogon dage za su fafata su ma yanzu masu kallon mu. Ga dogon dagen nan yana ɗaura hannunsa, shi ma yana gyaggyarawa masu kallon mu.
Ga dai Dogon Dagen nan, shi ma dai ɗan banzan yaro ne a ɓangaren kudawan dambe masu kallon mu. Eh, Dogon Dage kenan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an ƙara raba rana tsakanin shi wato Bahagon Ramban Gurmaɗan da kuma wato Dogon Dagen masu kallon mu. Gashi nan an take an raba rana. Dogon Dagen gashi nan yana jinjina hannunsa, yana ƙara jujjuya hannunsa masu kallon mu. Shi kuma Bahagon Ramban gashi can daga ɓangaren wato 'yan kallo, shine mai baƙin wando. Gashi nan dai an taka, kowa ya ɗaga hannu yana ƙoƙarin ya ga ya samu kafar da zai shiga ɗan uwansa ya nasara. Gashi nan masu kallon mu, Bahagon Rambo da dai Dogon Dagen. Gashi nan ana aune aune, ana aune aune masu kallon mu, ana aune aune, ana aune aune masu kallon mu, ana aune aune. Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ba mu san dai yadda za ta kasance ba masu kallon mu, tsakanin Dogon Dagen da kuma Bahagon Ramban. Wallahi ya farmake shi, sai dai bai same shi ba, ya janye masu kallon mu. To ga dai shi nan an ƙara dawowa an shiga tsakiyar fili. Gashi nan mun dasa musu wato kyamara. Eh, masu kallon mu, gashi nan dai ana aune-aune tsakanin Bahagon wato Dogon Dagen da kuma Bahagon Ramban Gurmaɗan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa masu kallon mu, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare masu kallon mu. To dan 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 dan, gashi nan dai ana aune aune. Gashi nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Ramban Gurmaɗa wallahi ya lafta mai hannu, sai dai Dogon Dagen ya cinye wannan farmaki da aka yi masa. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, kowa ya riƙe. Wallahi Bahagon Ramban ya ƙara tashi, shi ma Dogon Dagen ya mai da tayi masu kallon mu. Bahagon Rambo ya ƙara tamfatsa mai hannu, ya ƙara tamfatsa mai hannu, sai dai ya cinye masu kallon mu. Wallahi Dogon Dagen ya cinye. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa. Wallahi tallahi shi ma Bahagon Ramban ɗan banzan yaro ne masu kallon mu. Wallahi shi ma baya jira, sai dai Dogon Dagen wallahi yana cinye wannan farmakai da ake kai masa, domin shi ma ɗan banza ne. To ga dai wannan wasa nan, dan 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 masu kallon mu, dan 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 dan. Ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana aune aune. To Dogon Dagen ya nemi ya kai duka, ya fasa masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, gashi nan an ƙara rukun, an riƙe hannu. To wallahi Bahagon Rambo ya farmake shi, ya tamfatsa mai hannu, sai dai bugu yake, Dogon Dagen yana cinyewa masu kallon mu. Ga dai shi nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa masu kallon mu. Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa, Dogon Dage, Bahagon Ramban Gurmaɗa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To gashi nan dai an je ba an kusan zuwa ma bakin iyaka masu kallon mu, sai dai bakin iyakar an fi yin wa'insa. To gashi nan ya ƙara kai mai hari, amma dai Dogon Dagen ya ƙi bari ya same shi. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan alƙalin wasan kamar ya nemi cewar a sha ruwa. Eh, to ga dai wannan wasa nan, wato kamar Dogon Dagen hannunsa ya yi tsami, sai dai Aminu Nasta ciyaman ya jawo ya haɗa Bahagon Ramban da wato Dogon Ɗan Digiri. Dogon Ɗan Digirin gashi nan ya ɗauki ya cire takalmansa yana nema ya shirya. Ga kuma wato ciyaman Aminu Nasta nan da Bahagon Ramban sun tsaya a kan Dogon Dagen, gashi nan yana gyara hannunsa. Ba mu dai san yadda za ta kasance ba masu kallon mu, ko gyarawa zai yi ko kuwa da wato Dogon Ɗan Digirin za a yi damban. Gashi nan dai Bahagon Ramban yana ƙara gyara hannunsa domin ya koma wannan wasa, gashi nan yana jinjina shi. Eh, masu kallon mu. To nan kuma kamar Bahagon Kucin Gurmaɗa ne a tsakiyar fili, shi ma za su fafata wannan wasa kamar da shi da Shamakin Autan Mamman ne. To gashi nan ma sun rukume masu kallon mu, gashi nan su ayya.
Ya masu kallon mu, wallahi wato shi shamakin Autan Mamman ɗin ya farmaki Bahagon Ucin, sai dai Bahagon Ucin Gurma ɗin ya shafa ƙasa ya ɗago. An duba dai an ga cewar kisa ne ga wato shamakin Autan Mamman ɗin nan a shafa zai tafi da shi, zai zagaya da shi masu kallon mu.
Ya ba kuma na dawo Kano da turaye na ban samu kai kaɗai gayya ba, kuma na koma Gusau da yan yara na ban dai ga da kai kaɗai gayya ba. Mutane ina abu da cika ya kumallo bunto 'yan maza ka sallar su.
Rambo dai gashi nan yana ƙara gyara hannunsa yana ja sakamakon zai ƙara fafata wani wasan masu kallon mu. Eh, gashi nan yana ƙara ɗaura hannunsa kamar da dai dogon ɗan digiri za su fafata wannan wasa masu kallon mu. Ga kuma ɗan digirin nan shi ma yana ɗaura hannunsa, da dukkan alamu dai za su ƙara fafatawa ne da shi da Bahagon Ramban masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon 'yan sanda kenan aka ɗauko waƙarsa shi ma masu kallon mu. To ga dai Bahagon 'yan sandan nan yana cewa duk mata ne. Wallahi ya tuɓe wuta-wuta ya tare shi masu kallon mu. To ga dai Bahagon 'yan sandan nan ya anshi zare masu kallon mu, za su ba su fafata da shi da wuta-wuta. To ga kuma Bahagon wuta-wutan nan shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallon mu. Ɗan Bahagon wuta-wutan kenan. To ga dai ɗan Bahagon wuta-wutan nan da a shafan kiɗa ɗan gobe, gashi nan yana jinjina hannunsa. Wallahi da duka alamu dai ɗan manzon yaro ne masu kallon mu. Can kuma ciyaman Aminu Nasta ne suke rawa da shi da wato a shafa masu kallon mu. Gashi nan dai again, gashi nan wallahi again masu kallon mu, wallahi again ya bashi. To ga kuma illa nan shi ma ɗan banzan yaro ne, ga kuma wasu nan sun tara. To ga kuma Najib nan. To ga kuma Lali nan ya tari Bahagon wuta wutan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma dai a ya ƙara dai haɗuwa, ga shi nan an take an ƙara raba rana tsakanin dai Bahagon Ramban again da kuma wato dogon ɗan digiri. Eh, da dai auta ne na ɗan digiri ya koma shagon ɗan digiri, to yanzu ya ƙara rikidewa ya zama dogon ɗan digiri masu kallon mu. Gashi nan suna fafatawa da shi da Bahagon Ramban Gurma ɗan. Wallahi Bahagon Ramban nan da dura ɗan banzan yaro ne, wallahi ya farmaki dogon ɗan digirin sai dai ya cinye. To ga wata kafa nan, ni ba taɓa ganin irin wannan kafa ba a gurin dogon ɗan digiri. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin dogon ɗan digirin da kuma Bahagon Ramban Gurma ɗan. To masu kallon mu, wallahi shi ma dogon dagen yayi wani gauran tashi, amma da ya same shi da Allah ya kiyaye, sai dai Bahagon Ramban ɗan banza ne, wallahi ya ƙi bashi dama masu kallon mu. Gashi nan masu kallon mu, Bahagon Rambo, wallahi dogon ɗan digirin ya cire hula. To da dukkan alamu kuma wato hannunsa ya riga ya tashi. To ga ciyama Aminu Nasta nan ya ƙara dai jawo Bahagon Rambo.
Ka hura. To, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa, da dai hannun ɗan digirin ya tashi, an so a haɗa bahagon ramban da 'yan magen, sai dai kuma ɗan digirin ya ƙara dawowa, gashi na an ƙara takewa, an raba rana a gen masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, dogon ɗan digiri ya kai mai ƙafa, sai dai bai same shi ba masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To, dogon ɗan digiri, bahagon Rambo, bahagon Rambo, bahagon Rambo, bahagon Rambo, bahagon Rambo, wallahi ya riƙe shi bahagon Rambon masu kallon mu. Wallahi bahagon Rambon nan dai ɗan banzan yaro ne masu kallon mu. To ga dai bahagon Rambon nan a tsakiyar fili masu kallon mu. A bari sai gobe kai, bari sai gobe. To wasa dai ya tashi sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.